2 ga watan tara, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau ci gaba ne akan wanda ya wuce can, wanda muka ɗebo lokacin ya yanke gaba ɗaya. Wato wasu sirrori na Ramadana, na watan azumi. Asararu ne, asararun na da yawa, sai dai wanda ka ji. To nan wasu ne daga cikin mahimman sirrorin watan Ramadana. Don da dama akan yi Ramadana sai a wuce ba a ci gajiyar Ramadanan ba. Iyakaci dai mutum ya sha yunwa da ya sha, in ma ya tsaya da daddare to ya hana idonsa bacci. Saboda abin da ake nema dai bai ma shirya shi ba. Duk abun da za a yi dole a yi shi akan ilimi, abun da kuma aka yi akan ilimi shine wanda aka yi irin yadda Annabi ya nunar. Sahabbai suka ɗora a kai, ba yadda kuka shirya wa kanku a Ramadana ba. Sun da Ramadana sai ga hatta almajirai kusan an tanada wasu ‘yan kwasa-kwasai ne, wasu dubaru-dubaru na neman kuɗi kawai. Shi ne Ramadana. In ka duba, ka duba masu wayan duniya ma da sun kalla ka su ce, kai, addinin musulunci ko gaskiya ne, ba damfara ce ba. Babu wani nau'in damfara ko a ciki. Tunda damfara a fili take. Abubuwan da ya kamata a yi a Ramadana an yi watsi da su. To amma dai ga kaɗan daga wa'innan sirrori, tunda sirrin da yawa. Tabbas godiya ta tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masharranta da kuma sakamakon mugayen ayyukanmu, wanda sakamakon zai kasance mana ko yana kasance mana tsiya a duniya, tsiya a lahira. Wanda Allah ta'ala ya shiryatar da shi fa ba mai ɓad da shi, sai dai ƙyalewa. Wanda ko Allah ya ɓatar, to ba yadda za ka yi da shi. Ƙaramin misali, kana iya ka ɗauko yaro ka zo da shi sallar tarawihi, ka neme shi ka rasa. Ina wane? Ba a ce a komai, sai dai a bi shi da du'a'i, Allah ya shirye shi. Ya so tale. Kai kuma da ke kuma uba da uwa, ba wani mataki da za a ɗauka a kansa. Gobe da safe za a haɗu a gidan, ko da asuba ma lokacin sahur. In bai yi nisa ba, ta inda zai je ya daina ma sahur a gidan tuku. Waye zai zo ya muku wannan? Ko za ku zauna ku yi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, ba mala'ika ba ne ba shi, kuma jakadan Allah ne. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi, da sauran ainihin annabawa da manzanni, da bisa alayen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tsarkaka. Allah ka ƙara ɗumbin yaddanka ainihin wa sahabbai gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayan sahabban nan da taimakawa da kira da sauran abubuwa da kyautatawa zuwa ranar alkiyama, ko a ce ranar sakayya. Allah ka saka musu sakawa mai yawa, ka amintar da su. Bayan haka jama'a musulmai, wa yudraku man faqiha sirra siyam, ainihin wanda ke da fiqhu da fasaha ta ganewa zai iya gano sirrorin azumi. Larabci ne aka haɗa aka fasara. Fiƙihu irin wata ƙwaƙwalwa ce ta daban. Amma ka tashi neman ta kila ka ƙaro kalmar larabci ka ce fitana. Ta wuce fitana. Tunda akwai ƙwaƙwale ko ɗan adam awamu akan ce wannan zai iya karatu kaza, wannan ba zai iya karatu kaza ba. Zai iya sani amma ba sanin da ake nema ba, ba sanin da zai gamsar da haƙƙi gamsar da wani ba. Sai dai zai iya karanta ya gane abin da zai iya ganewa, amma wannan ɓangaren ya fi ƙarfinsa don bai da fiƙihu. Shi yasa annabi ke ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin zai yi albarka a duniya, zai yi albarka a lahira, to yakan ba shi fahimtan addini. Wanda ko ya tsinci kansa ba ruwan shi da addini, to malam yana cikin abun tausayi. Yana cikin abun tausayi. Wanda addini bai dame shi ba, addini kawai zai zo ne ya tsaya gefe, to yaushe za a yi sallah? Shaf shaf shaf, a yi a gama, kowa ya tafi inda za shi. Kafin ya je ya tafi wurin addini ma ya ma tafi da wasu bukatu nasa, kaga na gama daga wannan sai kaza, daga wannan sai kaza. Ko da ma za ta ɓaci, bari in bar waya a buɗe za a kira ni a ɗakin Allah. Kaga wannan ba abin da za ka kwatanta shi da shi sai dai sa. Sa. Ka san aikin sa, amma baka san me ya sa ba, tambayi an zango. Ya ci ya sha, ya yi kashi. Inda mace a kusa ya ci gaba da jima'i da ita. Shi ne aikinsa. Wanda addinin Allah makomarsa lahira ba ta dame shi ba, bai da bambanci da wannan san. Shi isa ba ni na kira shi sa ba, Ibn al-Qayyim masa suna sa daga cikin fasihai na duniya, yake ai mu uzamin mutane shanu ne. Hidimarsu ta ci. Amma ka samu wanda ya ɗaure shanu zai baka labari. Irin harawar da yake ciyar da su, da irin dusa da ƙaiƙayi mutanawwi'a da suke ci kafin ya samu wani abu a gare su. To mutumin da ainihin abin nan, duk wanda ke da fiƙihu, wanda ke da nau'in fahimta, zai iya fahimtar sirrin azumi. Kam li Ramadana min athari. Ramadana na da daman tasiri ala tarbiyatin nafsi. Gyara kai, kai karan kanka kafin ka je gyara wani. To da za ka tsaya ka yi azumin Ramadana a irin yadda idace azumin a Ramadana, sai ka ga canji, wani babban tasirin Ramadana a kanka. In ko Ramadana ta shigo yau muna sha, baka ga wani abu daga fa'idanta, baka ga wani abu da ya ma tasiri ba, ina zaton baka da bambanci da wancan sa. Iyakaci ne ya lokacin sahur ka yi sahur, in an gama sahur an sha ruwa ka sha ruwa. Dole a samu ne tasiri da ka samu a Ramadana. Da haka Ramadana na da tasiri musamman na mutum ya kintso ya samu tarbiyya. Wa ubudiyatun jawarihi, Ramadana na haifar da ɗa'an gababuwa. Za ka je a zuciyarka so kake ka taimaki addinin Allah baqiyatul am. Wannan Ramadana in kai ta da kyau, za ka ga zai ma gyaran sauran shekaru. Wato mun yi kuskure ko kuma shaiɗan ya bi ta kanmu, sai dai Allah ta'ala ya faɗakar da mu. Mu uzamin ayyuka da muka yi a masallacin nan da Ramadana ne. Da Ramadana ne. Kaga yanzu mun yi sako-sako da su. Ka san buri Bahaushe. Inda ya ga ya gina, ya yi fenti, ya sa kafe. To shi an gama aiki. Sai maganan wa zai zama shugaba. Akwai wani wanda ke mallake da mutane, ya za a kaɓo shi ƙasa? Don yanzu an wayi gari duniya shi sunansa kaɗai yake ji, shi kuma ba shi kaɗai aikin nan ba. Ya kamata wani mutum shi ma ji sunan shi ta mai. Haka dan adam suke, ko kuma Hausawan mu. Komai ba ku da shi a ƙasa. Ai da yadda muka ɗauko aiki da Ramadana, aiki da Ramadana, sauran Ramadana mu ɗora, A yanzu da in an ce muna da kamar masallaci nan 20 a garin nan za a iya samu. Ba kuɗi ne suka ƙare ba, mu ne muka kasa aikin. Yadda ake aiki haka kuɗin ke fitowa. Yadda ake aikin haka kuɗin ke fitowa. Yadda aka tsaya kuɗin ma suka tsaya. Sun tsaya cak. Sun tsaya cak. Saboda menene? Ba a motsawa. Wannan ranar da kake gani, inda za mu sa rai mu tafi aiki, kila muna da wani aiki na gaske, aikin ne za mu je mu yi, ba haka kawai mu tafi ranar mu je mu zauna ba. Mana za ka je ranar nan kamar wani sanyi sanyi take. Na inuwa ne ke ganin muna cikin haɗari, mu ko muna kallon sa muna cikin ni'ima. Muna cikin ni'ima. To saboda haka nan a Ramadana, ayyukan watan Ramadana suna tasirin gaɓaɓuwan da mutum yake da shi a Ramadana bai da shi a sauran gaɓaɓuwa. Yau jiya ku duba. Inda da fili jiya misalin tirela ɗaya aka ajiye ta siminti saboda wani ɗan face-face da ake so za a yi, minti 5 aka kwashe ta. Kuma sai da aka tarawihi aka ƙare ƙarfe 11. Cif cif. Amma wani bai samu buhun da zai ɗauka ba. Inda kusan biyu aka ajiye masu dubu-dubu da ɗoriyan nan, mana za a kwashe su kuma zo mu tarawihi. Shi kuma wanda yake gida yana can, shi bai huta ba, bakin ciki ya ishe shi, menene lissafinsa ya ishe shi, ciwonsa na tare da shi, pneumoniarsa na tare da shi, ainihin bayansa na tare da shi, bala'in ciki da ke tare da shi yana tare da shi, ciwon kan da ke damunsa yana nan, gaɓaɓuwa sun sakwarkwace sun karairaye. Amma wancan ko yana nan tun da ina motsi don Allah, za ka ga Allah bai ƙyale shi, sai ga kaman ƙara masa lafiya ake. An kwashe siminti an gama. Abin da yara suke ce a ɗora tarawihin kawai, a ɗora tarawihin kawai. Wanda ma bai sallah ba lokacin nan da aka yi aikin haka yana ce to a ɗora mana, a ɗora mana. Ce a ka'idan mu sai ta cika. To saboda menene? Ramadanan, sirrin Ramadanan, kamar yadda wancan yake cewa, shi yana faɗin sa ne akan imani. Yace matsiyata sun mutu ba su san daɗin duniya ba. Matsiyata sun kare ba su san daɗin duniya ba. Duk wanda ya mutu bai san daɗin san Allah ba, ya yi asarar rayuwarsa. Ya zo duniya a banza, gashi zai tafi a ofi. Bai ba sa daɗin duniya ba. Daɗin duniya na wurin bautan Allah. Daɗin duniya na wurin son Allah. Saboda haka nan zalikum li'anna shahra ramadana. Saboda shi watan Ramadan yudarribu nafsa, na horar da rai, ala kathirin min khilalil khairi, bisa da daman ayyukan alkhairi. Fataha yal muraqabatu lillahi. Muraqaba ga Allah za ta kawo Allah kusa, hudurul qalb. Mutum dandanan zai kawo Allah dab da shi. Wa yushi'u sidqu fi nufusi, kuma gaskiya za ga tana ɗan rayuwa, tana ɗan watsuwa a cikin zukata, a cikin rayuka. Bi a cikin rayukan li sidqiha ma'allahi, saboda da gaske tana tare da Allah. Fi siyam washna bil atham, da kaurace wa zanubai. Dole duk mutumin da ke azumi yake ya zama a majalisa. La'alla ta zama tuban shi. Daga nan bayan Ramadana kada ya ɗora zuwa wannan majalisar cin naman mutane. Lisidqiha ma Allah aini fi siyam wajtina bil atham. Wa tantabi'u an-nufus bil karam. Zukata ko rayuka dai za a ce takan ɗabi'antu da san alheri. Wal jud, da yin kyauta. Za ka ji in ka bayar kaman ina ma da wani ka sake ba da shi. Wata hawal ihsan ilal muhtajina, alheri zai dinga tafiya wurin mabukata. Wai wasu su a irin wannan lokacin, a'a, duk sadakar da za ka yi ka ba su. Za ka yi sadaka ka taimaka wa marayu, to kawo ta, kawo ta, su tattara sadaka. Kuma a ƙarshe su za su je su gabata a kafofin watsa labarai, sun ciyar da maraya kaza, sun yi menene kaza, sun yi wane ne kaza, sun yi wane ne kaza. Kai ga maraya na gidanku, ga marayu a anguwanku, la tu'addu wala tuhsa.
Kuma sannan in za a ba marayan wanda bai ka tattaro dama dukiyar ka ce ka tattaro ko dukiyar ka ka tara ka je kana watsawa kafofin watsa labarai ka nemi suna. Ballantana bara ka yi. Sannan kuma ka tara a tara ma marayan ka yi musu ɗinki kaza, ka ba su da me taliya kaza, ka an saya musu shinkafa kaza, an yi musu menene kaza, ga asusun nan ku ta zuba a ciki. Saba wayo ma ya san naki. Ni ban san abin da mutane suka mai da mutane ba. Dan na gani ni kaɗai ne, amma na ga kamar duniya ne duka. Mutum ne fa muka aka ce ga hanya ta lalace, muka ɗauko tifa tifa shidda aka zuba a ciki, mai kawo ƙasa shi mai ƙaro tashi ce ga tashi bakwai. Sai wani injiniya da ya miƙe ce to jama'a da wa'annan kuɗi ne aka ba su a yi ko kawo kuɗin ga wanda muka tara a anguwa mu yaki. Masallaci kawo kuɗin, mu ɗauki kuɗin mu baka. To me yasa ba ku fara aikin ba mu ce mu ga to tun da haka ne ka samu mu ma za mu kawo ta haɗa da ku. Wai me mutane suka ɗauki mutum ne? Me mutane suka ɗauki mutum ne? Me mutane suka ɗauki mutum ne? Allahu alam. Shi abun mamaki. Haba. Inda ka je ka zauna ɗin nan ka koyo wannan damfara, kuma mun je mun zauna ɗan wurin daɗewa ne ba mu yi ba sosai. Da muka dawo muka yadda shi a gobe mun gano damfara ce. In za a yi abu za a yi da gaskiya da gaskiya. Kamar irin wata tatsuniya da ake iya an yi wani mutum shi ba zai iya kashe kuɗi ba sai dai a karɓi kuɗin a saya masa abinci. Haba. Saboda haka nan wannan me yake da tantabi'un nufusu bil karmi wal jud tahawal ihsanu ila al muhtajina wal birra bil aqrabina, da kyautatawa yan uwa na kusa, shaƙiƙai, li abbai, li ummai, baffannai, kawunnai, goggonnai, innoni. Yau ko yara yara kake koya musu gado, mana shi bai san kansa ba, daga shi sai uwar shi sai uban shi. Na ce to in ka ce mutum ka samu yaro kana koyar da gado, ka ce je ka raba min gadon mamanka, bai san su ba. To dama dama gadon mama, raba min gadon babanku, a'a yanzu raba min gadon kakanku. Tunda za a baka jarraba da ba inda za ka ga taruci. Sai dai in kai mai wayo ne aka raba wani gado a gidanku, kai cararrab ka dafe takardar gadon. To kuma galiba ne ma ba a rubutawa ne, da ka ake. Wannan ɗaya bisa kaza a raba kaza a ba su kaza, wannan ɗaya bisa kaza a raba kaza ba. Shi ma mai ba wani rubutu da ake alƙali ma lokacin ka ce kawai ce ba komai ba abin da za a je ka kawai na riga na rubuta na gama dukkan komai na sa shi a cikin ta duk gidan da aka ɗaga shari'an tana na a kotu na rubuta a can a kotu kai sha kurumin ka an ba takardar da zai baka. Akwai masu badawa amma killa ne na sha gani. Saboda haka nan birru bil aqrabi wa tahdhibul akhlaqi da gyara tarbiyyan halaye. Fala tasma'ul adhanul harama, kunnuwa ba za su ji haram ba. Zai yi kaɗan sai dai dama in majalisa ko ka tafi ka je ka zauna. Wani bai da majalisa amma yana da yaron da zai zo ya same shi akan teburin sai dinga ɗebo maganan mutane yana kawo masa ɗaya bayan ɗaya, yana bi yana to daga nan sai ina kuma su wani ya aka yi kuma su nan ya aka yi. Kaga kayi azumin banza, kayi ƙiyamu laili banza. Duk wanda bai daina sauraren jita-jita ba na wannan tsegumin, Allah bai da buƙata a abincinsa, bai da buƙata an barin abincinsa, bai da buƙata da ƙiyamun lailinsa. Dole bakinka sai yayi azumi daga surutai. Fala tasma'ul adhan al harama wala tantiqul alsinatu bil fuhshi. Harasa ba za su dinga furta alfasha ba. Wasabbi wa radi'il kalam, da muyagun maganganu. Wata tarabbal a'yunu, da Ramadana ne idon duna za su samu tarbiyya.
Ka shiga kasuwa ka fito baka ga fiskar wata ba, in kai niyya za ka iya. Za ka je aiki ka dawo daga aikin amma baka ga fiskar wata ba, baka ji daɗin maganan wata ba. Hala adam istidamatin nazari, zai samu dama rashin dawamar da kallo fil haram. Zalikum ko zalika wancananka abubuwan da aka faɗi nan kulluhu yahdi al-arifina wal mudrikina li asbabis saw. Yin wa'ina barin kallon nan, barin jin haram ɗin nan, barin kaza ɗin nan, yin kyautar nan, yin wane da su ne sirrorin Ramadana. Idan ba a yi irin wa'annan ba, ina sirrin Ramadana? Kulluhu ani yahdi al-arifina, shi ke shiryatar da masu ilimi. Tunda masu ilimi ba ilimin da ka karanta ba gaba ɗaya, a'a, banda in ka karanta kana fahimtar daga abun da ka karanta. In an yi wata doguwar guguwa kana fahimtar wani abu a guguwar. In an yi dogon wani hatsaniya za ka fahimci wani abu a hatsaniyan wanda zai taimake ka kila a gaba ka fa'idanta. To wa'ina buwa ya hadi al'arifina amma wal mudrikina, masu ganewa li asbabi sawmi, dalilin da Allah ya ce a yi azumi. Anna bi imkanil mar'i, zai yiwu ga mutum an yi gayyara min waqi'ihi. Kamar yadda an yi irin wannan magana min hajjul muslim, mutum zai iya canza rayuwarsa. Shi wannan hali khuluqu ana canza shi. Halitta ce, ɗabi'a ce a cikin ɗan adam, tana karɓan tarbiyya, tana lalacewa, ana iya gyara ta. Kuskure ne masu cewa galibanin awamu mutanen gari, kila mata suka fi yawan faɗi, hali zanen dutse. Magana banza ce. Hali ba zanen dutse ne ba. Allah abinda Allah kowanne mutumin kirki, kullu mauludin yuladu alal fitra. Kowanne ɗa an haife shi ne akan tarbiyya, kowace ɗa an haife ta ne akan aqida, akan ƙudurin aqida. Iyaye ne ke lalatar da ‘ya'ya, su maishe shi ba Yahude, wani su maishe shi Kirista Kirista, amma bai zama Kiristan ba, halinsa, zuciyarsa da tunaninsa na cikin Kiristoci, gangan jikinsa na masallaci. To yaushe za a shirya da wannan? Sai da ci gaba tafiya kawai. Don haka nan mutum zai iya canza kansa. Marowaci ne zai iya koma mai kyauta. Matsoraci ne zai waye gari bai tsoron kowa sai Allah. Mutum ne gashi dan Allah mubalatu, sai kaga ya koma dan mubalatu din. Dan muba yana lura da me ke aukuwa, ina makomar wannan jifan daga ina aka jeho shi, kuma ina zai je, ina ya sauka, kuma wa aka hara da wannan jifan. To ya zama cikin mai kula kenan. Amma mu zami yan Allah mubalatu ne. In jifa ya sauka a ƙasa sai su ta dariya kawai. Saboda haka nan wannan kenan zai iya canzawa. Wa annal fasada wal harama laisa darbatun lazibun lahu. Ma'ana lalacewa ba shine fasadi ba. Haram, mutum da ƙofa kan haram rayuwar shi ba ainihin ba duka ne ba, ba bugu ba ne ba. Ha, me za a kira shi? Lalacewa ba bugu ba ne ba, kai bugu bai yi ba. Lalacewa ba tambari ba ne ba. Yanzu a jikin kuɗi kwanaki mun yi wannan karatu har sai da aka je aka nemo min kwabo, aka nemo abin nan, wani shafa ya ga bai ga kuɗin da zai kawo ba je da na wata ƙasa. A cikin sulemu me a baya tambarin da aka buga? Karfe ne ko biyu da sisi ko? Shine kwandala, to ta ₦10 ne ko? Kwandala na kowane babu a buge. In ka taɓa za ka je kurzunu kurzunu, ko makaho yana jin kurzunu kurzunu. Eh, an yi na ƙofa, an yi na ƙofa. Amma dai na kuɗi ya fi sauƙi. Ko kuma wancan na kofan na kuɗi ya fi zama lazimi da irin wannan na ƙofa. Amma dai na kofan ma ana iya yin Ana iya rubuwa na ƙofa. Abbas, juyo mana ƙofar nan. Eh. Juyo ta, juyo ta, kai kamar za ka rufe. Ka rufo ta. Guda ɗaya ma ta isa. Guda rufo ta kawai, ba abin da dame ka. Mu nan muna karatu ne, kana aikin ka, muna karatu da yanzu me a jiki? Ga tambarin ko tambarin me abun nan ne. Gashi nan. To kaga yanzu wannan ai ba a wanke shi da ruwa. Bude mana. Ba zai wanku da ruwa ba. Saboda haka nan wannan kafin a gyara wannan sai hankali ya tashi. In ma dai a narka ƙarfen. Kai ina jin ko guduma aka samu aka dinga dukan shi, Muhammadu, ba zai koma ba. Ko a kawo irin waɗannan mahaukatan injunan ba a ɗaga shi ka ga malam in ya sauka a jiki a sa shi ya koma, ba zai koma ba. Sai dai an sa masa, sai an masa 14 ne ake cewa an goggoge, amma sai ya koma kamar daidai, amma asali bai koma inda yake ba. Kuna ji? To wannan mugayen halaye, fasadi da lalacewa ba tambari ne ba. Za a iya gyara shi. Hai an ji. In ma ba gane ba. Duk inda mutum ya kai ga lalacewa, don dandanan ne yanzu na mace muke kai mun saki wannan yaro. Ana ce ka rabu da yaro, amma ba da gaske kake ka sake shi ba, jarraba shi da zaka gani. Ta inda ya shaƙu da kai. In ya shaƙu da kai da yawa kana ganin maganinsa ka kore shi, to fita min da gidan. Shikenan. Ka gani ci fita min da gida, ya san ina jin daɗi a gidan. Ya san ina menene, zai je ya samu abokinka ya ce masa ainihin an kore ni daga gida, ba zan abin da na yi masa ba, yana ta kuka yana da ce a tun da ya kore ka mugu ne, ba ruwa na, ni ma na tsoron samun shi. Wani har ya riga ya burkuce ya kore ka da gida, ya kabo ni kai. To yanzu ya za a yi? A tarkato nan, a tarkato nan, a tarkato nan, kuna sani a zuwa taruwa ba ka kuri. Ke to idan ya sa in ya sake wani haka ce ma ai a rubuce. In ya sake kaga an taimake ka, kila sai ka samu kan ɗanka. Kana da abokai wanda sai haka. To kaga ba ɗabi'a ce ba, ana iya gyara ta. Ba tambari ne ba, an riga an buga shi an yi kaza, ba zai abun nan ba, zai iya gyaruwa. Don ana iya ɓata tunanin shaiɗan. Ya rantse da Allah ya ce wa zuriya an la'atani kanna zuriyatahu. Na rantse da abin da ka halicce ni da shi, kai min kaza da shi, sai na halaka su illa yan kaɗan. Wannan ana iya saba masa. Zai iya samu, ba tambari ne ba. Hadda zai zauna a ce abin ya gagara, ba mu sa kanmu ne ba, ba mu tsaya da gaske ba, la siyama iyaye da manya. A tsaya da gaske, laifin ƴaƴayen nan duk laifinmu ne. Laifinmu ne, za a iya juya shi. Shi yasa ya ce annal fasada wal harama laysa mi darbatu. Ba bugu ne ba irin na kuɗi, lazibun lahu, wanda yake liƙe a jiki kaman na abin nan na kofan ma dai ya wadata, sai dai yanzu wannan na ƙofa bai fai shiga irin ka samu wannan kwandalan ga ƙurzu na ƙurzu ɗin ka ci gaba da goge shi. Ina ga kafin ka goge shi za ka ji jiki.
Ni nan akwai abin da yake na da wanda aka akwai ɗabi'a na za ka haɗa da kowane irin bi'a ne. Ko kai ka ɗauke za ka wani bi'a na tare da shi.
Eh.
Wanda ake korowa wanda ake korowa zai iya ɓata, amma wancan bi'a da iyaye suke shi da wahala ce.
Shi abin da ke dama shi ina ga kama akwai wani abu bi'a, yanayin gado. Idan kuka taso a ƙabilan ku za ku tashi da irin wani hali, shine bi'a. Inda kuke zaune kuke zaga, za ka ga mafi yawancin mutane suna irin wannan halin ɗin. To shi ke damun shi, abokai da menene da menene, duk da haka da ya tattara. Wannan kwatankwacin bi'a, sai ga shi kuma jan riga kasa. Kamar na kusa da kai, kaga kayan safari ne. A nan nan haka dai. Eh, kaga kayan safari ne, da mai bin sa maka kayan safarare ne. Yanzu misalin da zai bi ta mahauta kafin ifita sai ya samu alama. Ko?
Ko kuma shi wancan je yanzu sai ga motarsa ta tsaya. Ko da ya yi haka yana ce ni dai ban san abin da aka yi ba. Na ga nan wurin ɗin ya leƙa nan ya leƙa nan. Ka ga wani ya taso masa dukun dukun. Ce aka yi ne Alhaji? Ce na tsaye kawai taƙi. Ya shiga nan ya ƙulla nan. Kafin gama gyara ma sai ya shafa baunau. Ko inda ya ciro wata waya in ta tashi sai ta yi muku fitsari. Ce a sannu Alhaji, sannu Alhaji, kai haƙuri, ka san wurin nan. Menene kafin a jima ya ma abun nan. Wannan abu bai zama. Kana tafiya a lokacin ka samu kilin kile shi za ka yi. To haka duk wani hali da ka gani da wata bi'a da wata menene, mu ne mutanen kawai, bari in bar maganan iyalan tunda duk muna ciki. Mu ne ba mu yi abin da ya dace ba, babu wani abu da ba za mu iya canza shi ba. Allah ya riga ya ba mu dama, kai mu Qur'ani fa ne a hannunmu. Wannan Qur'ani ba bin sa muke ba. Hatta karanta shi ba karanta shi muke ba, wani karatun ku zo ku gani. Ballantana hadda za mu san menene a cikin sa yi mana tasiri. Ba mu karanta shi ba. Ba mu ɗora rayuwarmu ne akan Qur'ani ba. Kwatankwacin dai wannan bi'ar da kake magana wuri a samu anguwa kaza za a daɗe ba a shirya ba, amma da za a taso wa shiryan gaba ɗaya. Inda zai fi damunka ba irin gidanka. Inda a ce za ka yunƙuro a gidanka, mataimakanka guda huɗu ɗin nan su taso su ce dole abin da mai gida ice za a shi za a yi. Kaga gidanka bai wata sai ya canza. Da wace biyar da wuce gida? Ka ɗauko waccan kila daga Sokoto, waccan daga Adamawa, waccan ka ɗauko daga Maiduguri, waccan ka ɗauko can da ka je Lagos, ka ɗauko wata daga Lagos, ka zo ka tara su guda ɗaya, kai za su bi. In suka yadda za ka canza gidan. Gidajenmu ne ba tarbiyya. Ai akwai wata ƙabila muna da ita. A galabiya idan ɗa ya yi laifi, in uwarsa ta ɗauko shi tana dukarsa, to kishiyarta ma abun duka za ta ɗauko. Ba ta ce i haƙuri, ita uwa na duka, kishiyar na duka, dole dai makwata su tsallako su ce kashe shi za ku yi. Wannan irin mutane ne marasa hankali, don yaron ya san cewar ba za ka yi laifi a can ɗakin ka shigo min nan ɗakin ba. Ni ne mai dukan ka sosai, kowace da tsuman gyarta. ‘Ya'yansu za su gyaru. Mu ko yanzu ana ce ɗanka ya yi laifi sai ka dinga faɗa. Yanzu nan ɗanka zai yi wata bai je makaranta ba, kai za ka je ka yi masa ƙaryar. Ba ɗan ne zai yi ƙaryar ba. Shi ɗa ba yadda za a yi ma ƙarya tunda ka gan shi a can. Tsautsayi ya sa ka haura can ka tar da shi a nan. Me ya ce ai bai da lafiya, a ce a ustazu na gan shi na yawo. Ai lokacin ya samu sauƙi maman shi ta aike shi. Shi uban ne makaryacin. Ya za ya su gyaru? Kuma wannan wani karatu ne ma na ba wai wani karatu ne na ku zo ku gani ba. Ƙarya ce cikin ƙarya wancan karatun. Wanda bai je wannan karatun ba tare da za a bashi takarda ije ya nemi aiki. Wannan karatun da yake yin ya je da wannan takarda kawai da za a karɓi, za a ce ka yi karatu, za a baka aiki na irin wannan takardar. Za a baka albashi irin wannan albashin takarda. Ko shi wannan karatun da muke na takardar malam ƙarya ce cikin ƙarya. Abin da za a maka karatun kwana 5 a kwana 2, kuma takardun iri ɗaya ne in ba ƙarya ba. Ta ina za mu gyara? Mu mun jefa kanmu cikin inda muka jefa kanmu. To amma da Allah zai sa mu kiyaye Ramadana ɗin nan mu zo kila za a iya jijjiga wannan dauɗan. Ai akwai kayan da zaka ga an ka gan shi dama ka ce zaka wanke wannan kaya, ai wani ma jiƙa shi zai kwana tukun ko? Saboda me? Dauɗarsa ta dauɗu. Haka je ka samu ya ce maza ka je ka sa kayan ka, musamman yan trainer ce ka je ka sa shi a kilin ya kwana. In ya goge gobe ka zama ya zama fes ka fito a cikin fari fan ake son ganin ka, kuma a cikin ƙora za ka yi aiki. Ba ma yi malam. Son ƴaƴa, son ƴaƴa. Ita mata ita za ta ce dubi yadda aka yi masa, uba ya zo ya goyi baya, wane ne ya goyi baya, to shi kenan kuma babu yadda za mu yi, dai mu ta zama haka. Son ɗa, hai Allah ya sauƙaƙe. To za a iya gyara wannan irin wannan Ramadana.
Inda mutane da gaske suke, za a iya gyarawa, ko ba komai za a jijjiga lamarin. Wata tahattamu usturatul shaitan. Wannan ustur, tatsuniyan shaitan ɗin nan zai halaka ɗan adam. Malam da an karya shi, wallahi zai karyo. Tunda ba tambari ne ba. Allati yuwaswisu biha fi nufusi, wanda yake sassakawa a cikin zukata, hina yuhi li awliyaihi, lokacin da yake tura wa masoyansa, iyayen gidansa, bi thiqali ta'ati. Kai, irin wannan sallah. Ai ku duba. Yau mutum zai je gidan sadaka tun hantsi sai a kawo kusan azhar. Sadaka ba ta ƙaraso ba. Amma ya zo gaban Allah ya yi sallan tarawihi. La'alla a ce a duk kullum sai sauka ɗaya, kullum sauka ɗaya, kullum sauka ɗaya, kullum sauka ɗaya. Don mu wayancan fa bayin Allah nan mu suka mu ni dai suna ɗauka mutane. Imamu Shafi'i na sauka 60 da rana ɗaya da mai mutum ne, ba a sahabi ne ba, ba ma tabi'i ne ba, ba ma tabi'i tabi'i ne ba, su Maliku ne tabi'i tabi'i, shi ɗalibin su ne. Yau ko a alwala ka kalli ibadan ma alwala. Idan mutum ya zauna daga magariba yana da wahala ya kai ƙarfe 10 bai je can zuwa alwala ba. Maliku dan Anas sai dai shekara 40 yana sallah asubahi da alwala isha. Duk da yanzu sai wani ina iya fitowa daga labirari ya ce ai Maliku ba malamin hadisi ne ba, Maliku jahili ne. Shi ikon Allah. Sai dai tunkuma ya san duman da ike wa fitsari. Shi ma ya san inda zai je faɗi wannan magana. Akwai wanda zai faɗi irin wannan maganan a gaban shi, da gaskiya shi ma kansa babansa ma sai ya ɗanɗana. Wanda duk za ka zaga ka zaga. In ni kake so ka zaga ka yi haƙuri, ba ruwana da kai. Ban ci ma ba, baka ci min ba. Ban zo masallacin ka ba, ni ma ka zo inda nake. Kai har ka kan yi tawa. Kai min fatan alheri in za ka iya, in ma ba za ka yi ba fatan alheri ka bashi. Amma ni ina maka fatan alheri. Amma ba ni baka. Har za ka taɓa Maliku, har za ka taɓa Umar ɗan Khattab. Ka san da sanin ka ni ba ni ba ka yi. Ilimi na karatun da nake ma ba na fata in yi karatun da zan wuce Umar ɗan Khattab. Ko irin wannan burin ba na yi. Ba zan iya ma yin du'a in ce ya Allah ka bani ilimi fiye da na Umar ɗan Khattab. Ba zan iya ba. Ya ma za a ya kwatanta? To wannan jara'o'i kada ya su ishe mu. To saboda kada irin waɗannan zunubai ta hanyar tarbiyya ana iya rage su a Ramadana. Amma in ka san kiman magabata. In ka san kiman magabata, ba karatun ka na laburare ne ba. Ka yi karatu ne a gaban malaminka na addini. Ba malaminka ba mai zage-zage. Sau ta hatta mai yake da suna usuratul shaitan allati yuwaswisu biha fi nufus hina yuhi li awliyaihi bi thiqali ta'ati. To ya da nauyi, sallah ta yi tsawo, sallah ta yi kaza. Shi yasa ina ganin tsakanin mu da shari'a gaskiya tana da nisa. Yara sun zo karatu amma wallahi ba sa son sallah. Zaka ji ya kirkiro ma to in naje na gyara hadda ta fa a irin wannan ce Ramadana ta zo ka tafi gyaran hadda. Ramadana lokacin neman lada. Wannan neman lada, wannan karatun Qur'ani da ake, da wannan salatoti da ake na Annabi, da wannan askaru da ake ta tayi ga Annabi, da wannan tsayawa ai kaza ai kaza, ita Ramadana keɓaɓɓiya ce da irin waɗannan. In ma mutum ya ce to zai kwashi wasu ɗalibai kaza, zai je yi wuri kaza, zai je in ka bibiya abu ta sai da aka sallame shi, iyaye sun haɗa masa kuɗi. To ina aka ai tun daga nan amma kashe ibadar Ramadana fa aka ce.
Ha zo a haɗu kawai a bautawa Allah. Duk wani wayo wayo bai ɗaura kaya. Labudda sai da igiya. Nan Bahaushe ya yi gaskiya. Hatta yuhiya li awliyaihi bi thiqali ta'ati. Haka yake da wahalar ibadu. Kai sallah a fara sallah, sallah zuwa 11, zuwa 11 kuma sannan a sake dawowa. Ba wannan yafi muni ba, abin da zai biyo baya. Wannan ai hauka ne. Shi subhanallah. Ka bi sunnan magabatanka. Munafukai zamanin annabi da aka ce aminu kama amanan nasu. Ku yi imani irin imanin sahabbai, wannan a nasu auren sahabbai ake ce. Ku yi imani irin imanin sahabbai, sai su ce anu'minu kama amana sufaha. Mu za mu yi imani kamar imanin wawaye marasa hankali. Allah bai ban maganan ba. Ce ala innahum humus sufaha. Su ne wawayen, su ne mahaukatan. To shi kenan abu da Allah ya rama ma. Ka je kana ramawa? In an ce baka kaga wa'annan wawaye, ka dubi wai sallar da ake har yanzu ba gama tarawih, wannan wani irin tarawih ne da saka karama. Ci gaba da sallar ka. In kun taso aka ce kalle su sai yanzu suka taso. Duk ana wahala banza ana azabtar da jiki. Ka karama. Wuce abin ka sai dai tare ka yi. Kamar yadda wannan ya min gaba da gaba ce kai wawa ne. Ce a'a ni ba wawa ne ba. In ka ga dama nan ma ka ɗan rage, sai dai ka ga jara'a za ta kai jara'a, nan na baka da ilimin ka. Yadda karatun da kai, yadda magabata suke da haƙuri, nan kuma shi kuma wannan mutum wanda ya maka haka, kai ka san shi, ka san tarihinsa, ka san alaƙar ku, ka san irin yadda kuke zaune, nan na barka nan. Amma duk da haka dai zan ce maka yi haƙuri shi ma, in za ka iya. Saboda haka nan dai auliya'i bi thiqali ta'ati wa su'ubati marasati alkhairati, da wahalan aikata alkhairi, wa adabil qudrati, da rashin iko min al infikaki min athari shahawati. Kun ga magana ace hali ba sun ce zanen dutse ne ba. Kai wa mace nasiha kenan, kai da ita ta zaba, kai da ita kace kaga ka gyale ne hali zanen dutse. Haka Allah yi ba zan iya canzawa ba. Sai shaidan da yi mai da ke haka, ke kuma kina gudun bata wa shaidan mai gidanki, ko kuma kai kana gudun bata shaidan. Ba maganan a neme ka maka wulle nan ka wulle wannan kanka. Ka zo kai sallah raka raka ɗaya ƙarshe ka je ka yi alwala ta raka ta raka akan wannan kanka. A'a ka bari sai an kusa tashi ka zo ka kabbara sallah inda za a ganka ka yi sallah tare. Kaga ba fa liman nake ba da lada ba, wallahi sallan nan Allah ake wa. Ba mu sani ba an karɓa ko ba karɓa ba. Ka daina neman yardan limamin ku a sallarka. Ka nemi yarda Allah a sallarka. In ka ce ba za ka yi ba, ba ma farilla ba ce ba. Tunda ba za a kafirta ka kan wannan sallar tarawihi ba, ba a kafirta ka. Iyakaci mai son ka da cewa wani ka dinga ƙoƙari, wani ya kamata ka tashi, wani an ce fa ana samu a wurin nan, wani Allah sa na yi na ji daɗin wannan, wani zo mu je mu yi kai irin wannan sallah, sai dai a yi maka jan hankalin nan, amma ba a ce ma kafiri, ba a ce maka kafiri. Mutum ya dinga ɗaukan adamin ƙudurati, shi ba zai iya ba, min al-infikaki min asar shahawati, daga kamun sha'awa. Ya riga ya saba da jin labari, ya riga ya saba da kallon drama kaza, ya riga ya saba da kaza. A yanzu a ce za a raba shi da wannan diraman ƙarfe kaza ɗin dan ba zai iya ba. Wallahi zai iya, wuya ne bai gani ba. Akwai aya a lokacin da an je aka ga azaba ta yi azaba, aka ebo mutane aka zube kafin a sa su ta sayan interview da su. To yaya wane mala'ikun nan sun san ka, wane wane wance tip ɗin da aka zo da su, yaya wannan ma ƙarya ne? Shi ma ƙaryan ne, kana ganin za a yi ko ba za a yi ba? To gashi. Dan take mutum zai ce zai ji mai musu mai magana da yawon sai ce Allah mun gani, mun tabbatar, tabbas gaskiya ne mun gani, roƙon da muke yanzu a maishe mu.
Wallahi idan muka sake a yi mana duk abin da ya kamata. Sai na ai an gama. Ba canji a maganar Allah. Ta riga ta tabbata, yanzu wutan za ku shiga. Shikenan, ku yi aikin ku. Masu sa su a wuta. Da ka ce abu sanna farji da Allah mun gani gashi gaskiya ne. Allah ka mai shi wallahi sallar nan za mu iya nunkinta. Za mu iya nunkinta. Za mu iya zama. Za mu iya haƙuri. Za mu bayar da abin da muka mallaka Allah. Za mu ma nemo mu kawo Allah. Za mu iya mu nemo mu kawo. A bar mu a mayar da mu ce idan an baka dama ta kubce. Ta kubce. Wa kadhalika yanbaghi, haka ikamata an yastathmira al-aqilu, mai hankali ya haɓakar da hadhihi tauba ila Allah. Wa an yusari'a, yayi maza maza rige rige bi tagayyiri waqi'i, ya canza rayuwar da ke cikin ta, za ta canzu. Amma ce rayuwa ba za ta canzu ba, rayuwa za ta canzu ila al-ahsani ba'da ramadana, bayan ainihin ramadana. Ma ahwajul umma ila shahr siyam, ya buƙatuwan al'umman annabi Muhammad zuwa ga wannan azumin nan, watan azumi. Wata ne a 11, wata ne 12, shi guda ɗaya ne a ciki wanda za ka iya tanada masa. Yau ga Ramadanan nan, kila mai zuwa ba za ka kai ba, mai zuwa zai yi kila ba zan kai ba. Wannan ma ina ga a daddafe ne za a ƙarasa. A yau ne, gobe ne, ga duka alamomi sun gama bayyana. Illa dai lokaci ne mutum bai san yaushe ne ba. Kila haka zai ta zama da alamarsa. Wani ya zo ya mutu a gaban ka ba alama ba komai. Amma kai ko alamar don alaman ce, don wani lafiyayye ya mutu, alamar ka bata tashi daga cewar alama ce ba. Tana nan yanzu alama ce.
Yanzu wannan sirrin na kyautata rayuwar Ramadan.
Eh.
Yanzu wani mutum zai ɗauki usulubin azumin nafila ne bayan Ramadana, kowane hanya ne zai tabbatar da wannan sirri?
O na Ramadan, a'a, idan da za ka yi training a Ramadana, ka iya jure dareren Ramadana, ka iya tsayewa a Ramadana, ka iya sadaka a Ramadana, ka iya kaza a Ramadana, shi wannan Ramadana ɗan baiwa ne. Ba a kowane wata ake iya samun sa ba. Ko faɗa aka gurza, za ka ga faɗa Ramadana daban yake. Allah na saukan masa da taimako sama da kowanne Ramadana. To wannan wanda ka yi shi ba za ka je wahala shi ba. Yanzu ba ka gani idan aka ce an ga watan Shawwal yau, nafilar ta daren ba ta da daɗi irin waccan nafilar ta Ramadana. Ba ka taɓa gwada wannan ba. In tun da ganin shekarun ka ta kai kila kuna zaune a wani masallaci shikenan kwatsam sai aka je an je ana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ka ce me haka? A gidan rediyo ne. Ce to ƙarshen ta sarkin musulmi ne ya ga wata. Ana ce an ga wata a gari kaza, sarkin musulmi ya ce gobe sallah. To masallacin bai kwantar ruwa. Wanda mutanen da ke ciki rabinsa sai su fita, ‘yan rabin su gagare ku. Amma in kuwa lokacin da ake da kila ana da mutum 3,000, malam kuna iya sarrafa su. A yi kaza a yi, a bar kaza a bar kaza, a tashi a aikata kaza a aikata kaza, ku yi kaza kaga an aikata kaza. Amma aka ce an ga wata sai ka ga sauran waɗanda rabi sun fashe, to rabin ƙarshen da wuya ku iya control ɗinsu. Sun yadda za su kwana, to ku ɗan tashi mu taɓa ɗan nafila yau ne kaɗai kawai. Sukan zo? Kaga yi wahala. To don haka ibada ta zo sai dai za ka samu ci gaban bayan Ramadana, sai ka ga ka samu ci gaba waɗannan kwanukan ba kaman yadda kake kafin a yi Ramadana ba. Shine ci gaban da nake magana za a samu. Ka gane ko? Wannan barbashin Ramadana kana ɗan jinsa lokaci na yin naka fitar masallaci za ka yi don ka yi kuri. Sai dai ka ƙi tashi. Daga lokacin ka tashi ko biyu ka samu ko uku ka samu kafin matsayacin ya gangaro dai yi nasara, ka gama nasara a kansa.
Ka ɗan kwanta, zai ta ma lissafi kaman kai za ka je makaranta, ya kamata ka duba kaza, ya kamata ka duba kaza, ka ɗauko fayiloli kaza, za mu yi lissafi da wane kaza, za mu yi menene da wane kaza. Kaga an raba ma hankali. Ba kamar Ramadana ba, yanzu ka dakatar da komai. To kaga za ka samu ɗan dama dama wannan lokacin na yi idon ka yi bayan Ramadana nan za ka yi alheri, ba zai baka wahala ba sosai. To wannan shine kaga an samu amfani sirrin Ramadana, ka ci gajiyarsa har shekarar ta dawo. Idan ta dawo ka sake zuwa ka sake gurza Ramadana, to za ka ƙara wani ci gaba ne akan na bara. Za ka ga shekarunka in ka dawo da shekara 6 da ta wuce, sai ga yanzu gaba kake ci. Idan kuwa mutum baya irin wannan lissafi, to fa Allah ya sauƙaƙe, wancan san ne. To haka mutane na da tsananin buƙata zuwa ga watan Ramadana. Ainihin ya'ati li yuhassisaha bi qimatil waqti, don Ramadana ta nuna mutum darajar lokaci wa ahamiyati ainihin wa ahamiyati mil'ihi, da mahimmancin cika wannan lokacin da aiki bi ta'ati. Wasa'imul fatin, mai azumi mai hankali, ya qadi sahabata waqtihi, yana cinye girgijen lokacinsa fi zikiri wa tilawa. Hai, ya kamata Ramadana wata ne na tilawa, wata ne na kaza. Kaga irin su Imamu Shafi rufe karatu suke, ka kuma Ramadana ka buɗe karatu, ka buɗe karatu a nan, nan ne lokacin neman kuɗin ka. Su Imamu Malik, su Imamu wani lokacin Ramadana zuwa ga an dakatar da komai. Kai dubi kololuwa ma shi shugaban halitta Annabi Muhammad, Ramadana na shigowa yakan dakatar da abubuwa, sai dai in yaƙi ya taso. Da yaƙi da manyan ayyuka na gurzawa a jiki suna tasowa, to za a yi su da Ramadana. Ba maganan ruwa, ba maganan kaza. Shi yasa ai zaka ji ana ta cewa ana shan ruwa in ana yaƙi. Ana shan ruwa. Ko fatahu Makka da Ramadana aka yi shi. Yaƙe-yaƙe masu tarihi, masu ƙarfi duk a Ramadana aka yi su. Ko tuturawa an karya su ne a wata Ramadan. Ka dubi na waya Alba Arsalan da Ramadana ne. Wanda lokacin nan hatta sarkin Rom sai da ya naɗa halifa. Da aka tashi ya san yaƙin ya haɗu, sai da ya sa halifa. Yace in an je halifa, da Allah abokinmu ne wannan halifan, kada ka koyi masa wulaƙanci, ku kama shi, ku karɓe dukiyarsa kawai, sannan ku sawa ne aka yi. Halifa sai da aka naɗa halifa manzo Allah bai da ya naɗa. Saboda kana shi ya gama an ci nasara. Runduna ɗaya ta tada shi. 20,000 da ko dubu nawa ne ne ba. Adadin wa'incan rundunonin ba zan iya tunawa ba. Amma dai kuwa san yaƙin Alba Arsalan, ya san kowa ya tarihin musulunci waye Alba Arsalan. Han kuma baka san waye Alba Arsalan ba, kai ka cuci kanka kana musulmi, baka san ma shugabanninka ba. Wannan kuma kanka. Saboda haka nan haka me yake da suna wasa'imul fatino ya qadi sahabata waqtihi fi dhikri. Hey, wa tilawati, da karatun Qur'an, was salati, wa tahassuri alal waqti, da bakin cikin asarar lokacinsa da yi. Yadhi'u duna ma fa'ida. Wa kadhalika yanbaghi, haka ya dace, an yakuna al-muslimu, musulmin gaske ya kasance harisan ala waqtihi, yana da rowan lokacinsa. Dole maganan gaishe gaishe mu ƙyale ta, mun zo Ramadana yanzu muke ciki, ba maganan barin shigan gaida wani, ba maganan barin gawa ne kaga ka ƙyale wani da abin da ke gaban shi. Kai ma nemi abun yi a gaban ka, ga sunan barkatai, ka ga me za ka girba kafin Ramadan ɗin ya ƙare. Yau muna 12, me ya rage? Kaɗan ya rage. Ala wakati, don dai da wuya mu ƙara juma'a uku. Ina da ana shakkan juma'a uku, juma'a dai biyu tabbas za a ƙara biyu. Ala waqatihi, ainihin fi Ramadana wa ba'da Ramadana. Wa an yattakhidha min hibzi waqtihi, mutum ya ɗauki ka'idan tsare lokacinsa fi Ramadana Wasila, wata hanya ce li hibzi awqatihi ala dawami. Wa ma ahwaja al-umma, ya bukatuwan al'umma ila shahari siyam. Ya tsananin bukatuwan al'umman Annabi Muhammadu zuwa ga wannan wata na azumi. Wa huwa yajma'ul kalimata wahidatan, na mayar da kalma ɗaya. Subhanallahi. Ya za ka ga iske duk wani wata na Ramadana sai ka ga shekara akwai ajanda. Shin Yahuda ne ke shirya wannan ajanda? Daidai lokacin in Ramadana ta doso sai ga wata ajanda ta bayyana. Ita za a yi ta tafsiri a kanta, ita za a yi ta karafkiya a kanta, duk inda aka zauna ita za a yi ta tattaunawa. To yanzu yaya za a yi? A cikin jama'a ita ake tattaunawa, mutum shi kaɗai ita ake tunani a kai. A ya ne ita ake ta yaya aka yi, to yanzu ya za a yi, waye kwanto wannan tsiya, waye shirya wannan bala'i, menene ifaru, gabaki ɗaya lokuta sai su tafi a banza. Maimakon watan Ramadana wata ne da wane ya yafe wa wane, wane ma ya yafe wa wane, wane ya yi sulhi da wane. In an ce an yi sulhi ba sai ya dawo wurinka ba. Ila shahri siyam wa huwa yajma'u al-kalimata al-wahidata, ba farraqawa yake ba. Wa yuwahhidu as-sufuf, yana kaɗaita sahun musulmai. Wa yu'allifu bainal muslimin, wata Ramadan ya ana haɗa kawunan musulmai. Fatarahu yaltazimuna fi waqtin wahidi, suna ɗaukar lokaci ɗaya na shan ruwa. In ka je yadda aka sha ruwa a cikin garin Kaduna, haka a gada za ka ga an sha ruwa. Haka Rijana take, haka a Buru, haka za ka suna shan ruwa su lokaci guda ɗaya. Yana nuna ma shi addinin ko ɗaya ne. Addinin ko ɗaya ne yadda kuke shan ruwa lokaci guda ɗaya, to bai kamata a samu saɓani a tsakanin ku ba akan wannan addinin. Dole a durfafi abu guda. Wa tarahum yantaziruna al-iftar, daga ana jiran lokacin shan ruwa. Wa yuftiru ahlu kulli qitri, mutanen kowanne gunduma sukan yi buɗe bakin su fi samanin wahidi. Innahu mudhakkirun bi wahdatil muslimin. Wannan yana tunatar da mu haɗin kan musulmai, haɗe suke. Hannunsu guda ɗaya ne akan duk wanda ba su ba. Wa da'awatu, kira ne ila ikhwatihim wa tawaddihim, da ƙaunan juna, wa shuyu'il mahabbati bainahum. Innamal mu'minuna ikhwa. Masalul mumini, kwatankwacin mumini, fi tawaddihim, wajen son junansu, wa tarahumihim, kamathalil jasadil wahid. Sai kaman jiki ɗaya ne. Jiki kaman jiki ɗaya ne. Inda za a taɓa farcenka, a huda farcenka, sai ka ji ciwon aka. Idza ishtaka minhu udwun, in gaba ta ji ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi, sauran jiki zai yi gayya bisari, ba bacci da rashin bacci da ciwon jikin ɗin gaba ɗaya. Wa hadhihi alwahda, irin wannan haɗin kai, tuqliqul a'da, yana ta da hankalin makiya Allah. Da dama an ce maka ga ya jami'ai sun zo suna duba ya kuke gudanar da harkokinku. Kai ba bindigogi suka zo nema ba, sun san ba ku da bindigogi, ba ku da bindigogi, ba ku da makamai, amma abin da ake nema, ina haɗin kanku yake? Ina haɗin kanku yake? A cikinku waye jari'i mara kunya za a iya tura shi gaba, ya wuto gaba, ya keta, ya fasa? To shi ake nema. Sai a tattabo shi nan take, a ɗora masa girma, a yi masa wane ne ta inda zai zo ya wargaza lamarin. Domin haɗin kanku kuna abu ɗaya ya fi makami aiki. Dan kuna warwatsai, makami na tsiya wanda suke warwatsai aikin banza ne. Amma haɗin kanku a kirawa na kace rahimahullah aw hafizahullah in yana raye ala haddil qa'ida. Wa hadhihi alwahda tuqliqul a'da wa tarahum yas'auna, Ainihin zaka ga suna aiki tukuru jahidina litafariqi saffil muslimi. Ai haka mutane akwai wanda ake ɗan ruwan yan ƙananan Alaji. In kana tafiya zaka iske da za ku haɗu ku yi abu bana haka kafin baɗe da wuya kuma da yin shi. Sai an watse, an riga an shiga tsakani, an fasa, mai fasawar ya fasa. Suna da kayan fasawa nau'i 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 na wargaza jama'a. Sau da kana sai dai idan ana aiki a koma ga Allah. Ana aiki nan ne don neman yadda Allah. In Allah ya dakatar da shi ya tsaya. In Allah ya tafi da shi zai tafi. Litafriqi saffil muslimin. Fa hal yafqahu al muslimuna? Ya jama'a musulmai, ko za ku gane wannan magana? Musulmai ko za su fahimci qimata wahdatihim, kiman haɗin kansu? Ko dai za su ta zauna suna ta dambe da juna, suna ta dambe da juna, in an tashi wance kalar da su, wannan bai kama ƙasa ba sai a wance kalar, a wance kalar da wannan, a wance kalar da wannan, a wance kalar, a kifar da wannan, a kifar da wannan, a waye gari addini bai da ta cewa, addini bai da manya. Fa hal yafqahu almuslimuna qimata wahdatihim wa yatada'una li jam'i kalimatihim, su tsaya su san yadda za su haɗa kalmansu? Zalikum jaza'un min asrari shahri siyam. Wannan sakamako ne na sirrin azumi. Wa ma yaqiluha illa al-alimu. Ayyuha as-sa'imu, ya ainihin masu azumi, wa shahru siyami fursa. Wannan wata na azumi wata dama ce li mazidin min al-ihtimam. Ƙara wata himma bi tarbiyatil ahli wal auladi. A wannan qiyamul laili da ake da wannan menene da ake, ya dace a ce kuna yi gaba ɗaya da kai da su da yaya. An ce su mata, kila kalla kana da mace huɗu, gidanka kaɗai masallaci ne. Wannan na da ‘ya'ya 10, wannan 5, wannan kaza, wannan kaza, a sake a tarkata. Me tsammanin ka irinka ku 500 ku haɗu a masallaci? Ai za a ce bana lafiya. Muna ga wannan watan gaba ɗaya ba kwa komai sai zuwa sallah sai roƙon Allah, menene ya faru a tsakaninku? Shi dama haka ake yi mu. Ba ku ce wa kowa komai ba, amma dole duniya sai ta lissafin ku, sai an dinga wai wacce irin sallah ne ake aure kaza, wai wanne irin sabon addini ne aka fara. Ba sabo ne ba, haka ake tuntuni. Tun zamanin Umar dan Khattab aka taho da tsarin haka ake tafiya. Kai ne baka sani ba. Wal auladi alal birri, akan ayyukan alheri. In sadaka za ku fitar daga gidan, ba sai kun kira wa 'yan jaridu ba, ba ko sai kun je kafofin watsa labarai ba, ba sai kun rubuta kun watsa a intanet ba, ku bari Allah ya gani. I'malu ya jama'a, fasayarallahu amalakum. Allah zai ga aikin ku. Wal ihsani da wattaqwa. Fahathuhum ala salawati, kwadaitar da su akan sallah. Kaga ya dace gaskiya, in dai gaskiya muke to dole ne fa mu yi abin da muke iyawa. Ana ce to magariba ta zo, an yi sallar magariba gaba ɗaya gidan nan ina son ganin ku a masallaci. Indai da ba ni ne mai gidan ba, to wannan gidan gaba ɗayan sannan son gan shi a masallaci. Allahumma illa masu gadi da za ku bari. Kai kuma aikinka ne tsaro, yadda za ka tsara tsaron gidan, yadda za ku haɗu a maƙota ku tsara tsaron maƙotan ɗin. Tunda wasu yanzu yara na nan suna kallon kuna fita zuwa tarawihi sai su shiga gidanku su yashe maku. Bai kamata ku gafala da wannan ba. Sai ku zauna, ka ga nan fa'idan haɗin kai. To shikenan, ga gidan nan, ga gidan nan, ga gidan nan, ga gidan nan. Yanzu abin da za a yi, mu ɗauko mai gadi. Wanda muka sani ya san dukkan waɗannan mai yake cikin nan ɗin nan, ya san waɗanda ke nan. Duk wani bakon da ya zo kakka shi shiga gidan nan sai an dawo. An kuma ya shiga gida to dama ku riƙe shi sai mun zo. Domin in ba haka ba ana tafiya ana ɗaukan wannan abin gobe za ka je wani ya dace an kwashe min kaya, an kwashe min abinci, an yi menene ɗin, an yi menene. Yadda su ma za su hana kansu bacci domin su kwasan mana kaya, mu ma haka za mu hana idon mu bacci mu kare halaɗin da Allah ya ba mu.
Saboda kanan kwaɗaitar da su akan sallah. Ku duba ani wa mur ahlaka bis salati. Annabi nawa aka faɗa wannan? Sai kaga wannan ba wacce ta farilla ce ba, wannan ta nafilfilu ne, ta qiyamul layli ce. Ka dubi annabi yadda ke tarkato gidan gaba ki da shigo cikin masallaci yayi sallah. Annabi zai taro iyalansa, kai ka bar wani a cikin wani ce ba zai je ba. Haka ake ta tafiya, duk da a zamanin sa dai irin wannan tarawihi an fara, akwai magana akai dai wannan a batta iyana, amma dai lokacin da su a halifa na biyu aka fara haka. Nan ne lokacin aka samu daman rubuta al'amura, tsara al'amura, tunda ya riga duk wani bala'i na kusa ya kwankwatsa shi, yanzu sai addini aka ci gaba da tsarawa kawai. Wa targhibuhum fi sadaqati wa tadribuhum ala siyam. Kaga duka wannan kowanne mutum na horar da kansa ne. Wa tashji'uhum ala kathrati dhikri, ƙarfafa musu gwiwa akan zikiri. Ambaton Allah wa tilawatul Qur'an. Wannan yara yara yan islamiyya da kake tare da su, ainihin ce to nawa sauka nawa kai? Banda na masallaci. Sauka nawa kai? Ni na yi sauka kaza, ni na yi sauka kaza, ni na ƙoƙarin zan yi sauka kaza. Duk wanda ya abin nan kai ka san abin da zaka shajja'a shi da shi, da abin da zai iya yi. Yana daga cikin nau'in tashji'i. Na faɗi ko na ƙara faɗi. Islami duk wata makaranta ta tabi'u ta tabbatar da ta horar da wani mai son sallah, mai ɗa'a ga iyaye, mai tarbiyya, mai menene kaza. Za mu ce to za mu dinga yin canji canji. In lokaci ya ce yau wane ne ɗan anguwar su wasu shi ne zai zo yi tarawih, shi ne zai zo yi raka biyu da ka rigasawa. Haje a dafo su, a ce ainihin a dafa su, a dafa su, a dafa su. Ka zo abin da za mu maka abin nan mun san ka in dai ka haddace to bismillah. Doga raka biyu. Ba wai zaka mana tangimi ne ba. Karatu zaka yi tsakani da Allah. Iyakacin irin inda zaka kai. Ƙarshen ta awa biyun nan ka ga wani ya ajiye maka izifi 10. A awa biyun ya ajiye ma izifi 10. Kai kuma ka zo ka tsaya kana wani tangimi a izifi 1. Ke fi lafiya ka ba mutane wuri. Kana fara tangimi kana fita da. Don haka nan a shirya. Hai, ta hakan nan muna son Qur'ani ya sake a sake da duk wata hanya da za a yi a cicciɓo yaran nan. Ce to ga ɗanta ya je ya yi tahajji ba tahajji ya yi tarawih a Kinkino. Kuma ya yi ya gama ba a ci shi gyara ba. Ni ma zan yi kyauta ga wanda ba ci gyara ba. Ko? Daidai me za a ba su? Me ina tsaya ina miliyan iddi zai zo yi mana tarawihi bai abun nan ba. Ai mun san inda za mu samu ta. Ko fuloti na gada na sayar ai miliyan waye miliyan ma sai na samu rara. Daga nan na daina noma. Allah ya taimake ni in sai da shi bana in ajiye su ci filin kuma baɗi mutu ba shikenan ba. Ai fuloti ya albarka. Ƙarshen ta ma da masarar fuloti. Masarar fuloti za ta yi abin nan. Ƙaramin masara nake zama wannan fuloti. Fuloti da ne suka dame shi. Gona na wai suke ce mata fuloti, ba na noman kirki fuloti. Saboda ba hasada ce ba. In dai wannan masarar fulotin ga ko yanzu ban taɓa ta ba, ka zo ka yi zafi 10 ba ce ka gyara ba. Ka je ba ma zan je ko gidan ba zan je ba, daga nan zan zana ce ku je ku bashi ita, akwai wanda suka san inda take. Ka kwashe, ina kallo ba komai. Ka ma sauƙaƙa min ma ga ma hanyar kuɗin inda za su fito. To da kanan masara na jibge wanda duk izo akai ba ci shi gyara ba. Ce ɗan gidan wane kenan, ɗan gidan wance, kuma ɗan makaranta kaza. Ga malamin da ya ba shi training ya shiga Kinkinau ya fita ba a ci shi gyaran ɗigo ba. Kai Alhaji Bature wa zai ba da wani abu? Zai ka ba da wani abu ya ce kai wannan ɗan gidan waye, ɗan gidan waye, ce to ba komai.
Bari a baka rigar tsofaffi ka dinga sawa. In ka ga dama ran da duk wata na munasaba ta taso kasa ta iya ce kakana ne ya bani karatu nai, kakana cire rigarsa ya bani. Na sa ta ne ba don wai nuna kuɗi ba, na sa ta ne don ni mai daraja ne. Kakana ma na yi karatu yana gefe da kyar da kyar yake tafiya ya cire rigar ya ce ga tan dinga sawa. Za ka sa ta ne saboda an girma. Irin wannan rigar ba irinta. A ‘ya'yanka da za su zama mutanen kirki sai an yi faɗa a kanta. Don ba za ta rabu gado ba. Sai dai a ce a ajiye ta nan a dinga gani. In buƙata ta taso a ajiye wasu ƙa'idoji, in buƙata ta taso a baka kasa. Amma ka dawo da ita. Tunda riga ce ta karatu. To haka wannan a shajja wannan daga wurin iyayen yaran, daga wurin wane ne? Malamai ku buɗe fasahohinku, kada ku koma kuna ta tunanin musabaka za a kai kamar kaza ka ƙyale maka maka dole shi. Ka ma san inda ake samun kuɗin maka. Wannan ba zan faɗa ma ba, ka je ka nemo ka ji inda suke ɗebo kuɗin. Ka wuce kai karatu a baka kuɗi. Kujera kana neman ta halal. In Allah sa da rabon zaka je hajji zaka. In Allah sa babu rabo ka ƙyale, ba dole ba ne ba liman istata. In ka samu dama ne, in baka samu dama ba Allah an ban samu dama ba. Wa tilawatul Qur'an wa sa'iru ta'ati da sauran ayyukan da'a, kullu dhalika yasiru fi tarbiyati alwajiba, dukkan wannan mai sauƙi da wajen tarbiyya ta fi kulli hali. Li anna nufusa ladaiha isti'dadu, rayukan nan suna da tanadi. In goma wajen mai magani ba bi'a ne ba. Ran dottin ne ya zube a jiki. Ko wace bola muka kwashe. In ka tuna da wurin ba zai zauna ba, amma da aka zo aboka ka tafila ta kwashe ta kwashe wurin, sai aka wai gari ƙasa ce a wurin a ƙasa. Duk bolar da ka gani ƙasa ce a wurin a ƙasa. Duk wani lalatacce da ka gani yana abin tsiya ko tana abin tsiya, malam bola ce zuwa ta yi, za a iya kwashewa. La taqnatu, ka a ce ba zai yiwu ba, zai yiwu, zai yiwu. Kullu mauludin yuladu alal fitra. Sai dai in iyaye ba su yi aiki ba. Kuma wannan magana za a je gaban Allah. Allah zai tambayi iyaye kan wa'annan yaran. Li'anna an-nufusa ladaiha isti'dadu fi ramadana akthara min ghairihi. Ana samu a ramadana abunda ba a samu a sauran watanni. Min mawasibil birri, na ayyukan da'a, wa mawatinid du'a'i. Ramadana sama da kowanne take. Wa qiyamul layl. Insha malam za ka ga abun ta yara na sagada sagada a titi. A zauna a fara karatu, a fara hira, a fara wane ne, to ba su da mafaɗa masu faɗa masu. Wa qiyamul layl wal istighfaru, da neman gafara bil ashari, da asbahin nan. Ake ma wajen kawoyin ƙarshen nan ya kumanta Allah na kusa lokaci. Kusancin sa na kowanne lokaci daban ne yaya na Ramadana. Yana dab a lokacin yana ina mai roƙo nan bashi, ina mai neman gafara masa gafara, ina mai neman kaza. Lokacin aka tarar kuna kuka, kuna roƙon Allah kuna kuka. Yana fanan lokacin. Bil asari ma qad la yatawaffaru mithluhu, idan sa bai samu fi sa'iril azmani. Wal abun nasih, uba mai nasiha, uba mai gaskiya mai neman shiriyan ƴaƴansa, huwa alladhi yastathmiru furasa, shike amfani da wa'annan daman. Wa yadhkuru bi fadliha, zai tunanuwan falalansa. Wal ummul haniya, uwa ta gari mai tausayi, hiya allati tushajji'u alal khairi auladaha kenan. Wa tu'azziru al abata, taimaka wa uba fi tarbiyatil abana'i. Kamar yadda aka samu irin wannan munasaba, maza na nan, mata na nan, to ya kamata ga wannan abu a aikace. Idan muka zauna muka ce za mu dinga irin buɗe bakin al'ada, a zauna sai ma lokacin buɗe bakin ya wuce ba a gama ba fara buɗe bakin ba tukuna, sannan a fara, in an gama buɗe bakin a huta, sannan a ƙarshen lokaci a taho rakwacen rakwacen an zo sallah. Wannan yaudara ne, yaudara, kuna cutar kanku, kuna cutar addininku, Kuna cuta ƴaƴanku. Shaf shaf za a yi buɗe baki. An sha bayanin ga irin yadda ake shaf shaf ɗin da irin yadda ake cin abincin, wannan ba a maimaita shi. Amma dai yadda uwa za ta taimaka wa uba, maza wance mu fita, maza wane ka tarkata kai kaza, baban ku fa yanzu shi yana can masallaci, mu ji tsoron Allah ne mu je, ba muna so ne wai igan mu a masallacin ba. Ana murnan ƙiyamun lailin nan sama da yadda ake murnan ɗinki da ake yi. Me amfanin ɗinki baka samu ƙiyamun laili ba? Ha duba ce maka rana yau sha kaza baka fara ƙiyamun laili ba sai goman ƙarshe. To kuma me amfanin ma Ramadana kai a wurinka? Ai tun daga yanzu kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. Ko jiya dattijin nan Alhaji Kabiru mu yi zama a nan wurin nan da aka Allah ya masa cikawa, a tare da shi sai ga wata yarinya ta cika, nan muka ajiye ta gefensa. In shi ya ɗan tsufa ya ɗan ɗanɗana duniyan, duk da shi ma ba wasu shekaru na ku zo ku gani ba. Yana kusan za a ce kan ganiyansa a dattawa. Ya zo nan aka shimfiɗe da wata yarinya. Ba a gama ba, kafin mu gama da tafsiri sai ga wani dattijo ma daga can sama ce da Allah gani nan ga wani nan babanmu muna son a yi mana ban kwana da shi a cikin masallaci. A zo a masa du'a'i a cikin masallaci. Yau Allah ya san adadin waɗanda suka mutu, ba a juyo nan wurin mu ne ba. To kai sai yaushe zaka fara? Uwa ki taimaki mijinki. Miji ka taimaki jatuman nan ita ba. A tarkata aikinmu ne mu ga yaran nan sun zo sun yi ƙiyamun laili. Kila cikin masu ƙiyamun lailin wayanda aka yi zuwa da su dole a samu wasu daga nan su miƙe. Wasu kuma sai gyaran Allah. Don irin wannan guje-guje a fara sallah wannan ya gudu nan, wannan ya koma nan, har za ka iske fa dottawa sai mutum tafi wani wuri ya kwanta. In kai masa magana ya zage ka. To abu ne mai kama da daba-daba. To ina ruwanka dare? To tun da babu ruwanka daga, amma lalacewar mutum ɗaya yakan janyo mutum 100 su lalace. Khalid ibn al-Walid da yake shi mai yara ya ce gudun mutum ɗaya kan janyo runduna ta rushe. Gudun mutum ɗaya. Dama kana juyawa mutuwa ce. Tunda kai ɓarnarka ta fi ta maƙiya Allah. Saboda kana ana cikin sallah ka ce kai bacci ya kama ka. Ai kana iya fita gaba ɗaya ka fita ga ariyar. Don bayan Allah su zama wannan ba laifi ne ba, kana iya zama. Da ko da saurayi ne, tunda jini iri iri ne, wani yanzu nan in yi kisa in yi bai zauna ba zai yanke jiki ya faɗi. To maimakon ka faɗi ka ja wana abubuwan da Allah bai ɗora ma ba, nemi wuri ka zauna. In Allah sa abin da kake ji ya warware, ka miƙe. In bai warware ba, isar ka zaune. Kuma sannan masu tashi ba za ka ga cewar ga yaro na zaune ka ce tashi. Ha, shi karan kansa kace masa tashi zai nuna ma da ka ba zai iya tashi ba. To ka ƙyale shi. Ka ƙyale shi. Amma wanda ya kwanta yana bacci shi kam tashi. In bacci za ka yi tashi ka tafi. Tashi ka fita. To saboda haka nan muna fata yadda aka yi maganar nan a gaban dattawa, a gaban mata, a samu canji. Kar da ku ruɗu da masu cewa menene azabtar da kai dai, wane ne azabtar da kai, a karanci abin da kuke ga Muwatta Malik ta ishe ku. Mu mun gamsu da ita. To, saboda haka nan wannan abubuwan ba za mu iya karanta su duka ba, sai dai fata Allah ba mu ikon rage abin da za mu iya ragewa, ba abu mamaki ne ba, mu zo mu ɗora kayanmu. Ba abun nan ba ce aka ce ka'ida sai mun je mun zuba kaza ba dai saboda amfanuwa da wannan Ramadana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu da shawarwarin da suka zo a ciki mu ga abin da za mu iya fincinawa, kuma Allah ka ba mu albarkan abin da muka fincina ɗin. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
إخوة الإيمان، وشهر الصيام شهر المواساة. ألا ترون الناس أجمع غنيهم وفقيرهم وذكرهم وإناثهم وكبيرهم يمسكون عن الطعام والشراب وسائر المباحات مع توفرها عند قوم وندرتها عند آخرين. أفلا يوهي ذلك للقادرين أن بإمكانهم أن يتنازلوا عن بعض ما يملكون إلى غيرهم من المحتاجين؟ ولئن نسي المنعمون أو غفلوا عن حوائج المحتاجين طوال العام وما كان لهم أن ينسوه، فشهر الصيام خير مذكر وخير داء للصلة والقربى والإحسان. إن المواساة تبدو في شهر الصيام في كثرة إطعام الطعام وإفطار الصائمين. ومن مظاهر المواساة في شهر رمضان قضاء الدين عن المدينين وفك الرقاب على الغارمين وتفريج الكربات للمعسرين. وشهر الصيام يقوي عزائم هؤلاء وأولئك ليهيموا على وجوههم بحثا عن أهل الخير لسد حاجتهم. وعلى الموسرين أن تطيب نفوسهم بما يجدون به لهؤلاء من الصدقات مستحبة، فضلا عن دفعهم للزكاة الواجبة. ولا ضير من التحري والدقة والسؤال والمعرفة، ولا سيما في أهل الزكاة والمستحقين لها. شهر رمضان فرصة للمواساة مع شعوب العالم الإسلامي، تلك التي أثخنتها الجراح، يعني المواساة لأمة الإسلام العام. رمضان فرصة للمواساة مع شعوب العالم الإسلامي، تلك التي أثخنتها الجراح وعز فيها الطعام أو قل فيها الكساء. وكم هو مؤلم أن تندس الجمعيات اليهودية أو الإرساليات النصرانية في ظل هذه الظروف المحرجة للمسلمين، فتمدهم بالطعام والكساء وتوفر لهم الشراب أو الدواء، كل ذلك حتى تغزوهم بالأفكار وتقدم لهم المبادئ الكافرة وتصرفهم عن الإسلام الحق. أو ليس في غفلة المسلمين عن إخوانهم فرصة للنجاح مهمة هؤلاء الأبالسة الماكرين؟ أولسنا جميعا نتحمل مسؤولية أي الانحراف يقع نتيجة تراجعنا عن المساعدات الواجبة وتقدم غيرنا؟ أما من يتضور جوعا أو يتقلب في قمم الجبال الباردة ولا يتوفر عنده ما يقيه شدة البر، فتلك مسؤولية أخرى يتحملها المسلمون بإزاء إخوانهم المسلمين. يا إخوة الإسلام، إذا توفرت لكم معلومات عن حاجة هذه الشعوب المسلمة وتوفرت لكم الأيدي والجمعيات الإسلامية والهيئات الموثوقة التي توصل هذه الصدقة إلى محتاجيها، فأي عذر لكم عن الإهجام عن المساعدة؟ أو ولستم في شهر الصيام تتذكرون حاجة الناس إلى الطعام حين صومكم وفرقعة بطونكم؟ وتذكروا حاجاتها إلى الشراب حين يبسم الشفاء وشدة العطش. فتسلون أنفسكم بقرب الإفطار وتوفره، فتذكروا حاجة هؤلاء المحتاجين لا في رمضان فحسب، وتذكروا إن هؤلاء منتظرون مدد السماء وإعانات المحسنين وأهل البر والوفاء. أولستم في فصول الشتاء تبحثون عن الفرش الوثيرة لتهتموا بها من لسع البرد القارس؟ فتذكروا من يشعرون بشعوركم ويحتاجون لحاجتكم أو أشد، لكنهم لا يملكون ما به يتدثرون وينتظرون العون ممن أفاء الله عليهم وفتح عليهم ما لم يفتح على غيرهم. شهر الصيام جدير بالتذكيرنا بهذه المعاني وأكثر لمن تأمل وتدبر. أما الذي ينتهي تفكيره في الصيام عند الإمساك عند الفجر والإفطار عند تحقق الغروب دون إحساس بالحكمة والسر العظيم من وراء ذلك، فما فقه هؤلاء حكمة الصيام. وما بالله حاجة أن يدع المرء طعامه وشرابه دون أن يؤثره ذلك تقوى تدعوه لفعل الخيرات وتنعى به عن المحرمات، وتهذب نفسه وترقق مشاعره، وتخفف من حدة الشوش أو البخل المصاحب للنفوس في غياب التقوى. اللهم ألهمنا رشدنا وهدنا وهدي بنا وتقبل صيامنا وقيامنا.